Arewa gidan munafurci da rashin sanin ciwon kai. Saboda an yi wa 'ya'yan kudu fyaɗe shine ake ta kororoto. Ko ina labarin ɓarayin 'ya'yanmu da aka sata a Kano? Muna ji muna gani Inusa Yellow ya tafi prison. Duk mun yi shiru da bakinmu. Kwanan nan aka sako Sheikh Pantami a gaba saboda kawai wata 'yar kudancin ƙasar nan ta zarge shi da wariya. Cikin 'yan kwanakin nan aka sako ministan ba da tallafi da agajin gaggawa Sadiya Umar Faruk a gaba, wai ta gaza saboda kawai ta fito daga arewa. Da mu ake haɗa baki ake cin mutuncin Gwamna Ganduje, El Rufa'i, ministan gona Nanono, ministan wutar lantarki Sale Mamman. An canza mana tunani akan tsofaffin shugabannin ƙasar nan 'yan arewa. Ba ma ganin ƙimar IBB bare Abdulsalam Abubakar. An gurɓatar da zuciyarmu akan aikaran marigayi Sani Abacha. Kullum sai an ce mana ga wasu kuɗin sata da Abacha ya ɓoye a ƙasa kaza. Mu ne muke ba da gagarumin gudunmawa wajen cin mutuncin tsohon sarkin Kano Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi na biyu. Mutuncin mutunci. Mun ci mutuncin Kwankwaso duk da cewar mun san yana kishin al'ummarmu. Mu ne muke kan gaba wajen cin mutuncin tsofaffin mataimakan shugabannin ƙasarmu, wato Atiku Abubakar da Namadi Sambo. A cikin watan Ramadan ɗin nan da ya gabata, babu irin cin fuskan da ba mu yi wa Mai Martaba Sarkin Musulmi ba. Mun zagi Sheikh Dahiru Bauchi iya son ranmu, ba mu ma kula da shekarunsa ba. Mun wayi gari a yau saboda ɗan nanaye ɗan Hausa fim muna zagin malumanmu na addinin Musulunci. Mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu zagin shugabanninmu. Wai a ce a jihar Katsina yara ƙanana waɗanda ko shekaru 18 ba su kai ba su ne suke yin fitowa fili suna zagin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya fito daga jihar Katsina, kuma iyayen yaran nan suna kallon su suna dariya. Wannan wani irin abun takaici ne. Yau an bar mu da Boko Haram, an bar mu da ɓarayin mutane, an bar mu da miliyoyin mabarata da makakku matasa 'yan ƙwaya. An bar mu cikin jahilci da ƙaƙaggen talauci. Mafiya yawa daga cikinmu duk zuciyarmu ta mutu, sai yawon maula da bambaɗanci. Sannan a hankali an bar mu da azzaluman shugabanni, miyagun malamai, azzaluman 'yan kasuwa, attajirai marasa tausayi, talaka. Zaurawa ko ina, matanmu na aure da mazajenmu na aure mafiya yawa mazinata ne. 'Ya'ya marasa tarbiyya, mun wayi gari zina ta zama ado. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalilan ɗinmu ne na Allah wa'anda alfarmanmu suke ci. Kai, mun ma yi ƙurunƙus. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wasu tsinannun 'ya'yan arewa sun fito fili sun keta masa mutunci isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Honestly, I am speechless. Wallahi mun ɗauko hanyar taɓewa sai wanda Allah ya tsirar kawai. Amma al'ummar arewa muddin ba mu canza ɗabi'unmu ba, to ko ina ba za mu je ba sai mun wargatse. Bari ma in yi muku baro-baro. Wai dan rainin wayo har wani daga cikin shugabanninmu na kudu ya fito fili yana cewa justice for Jennifer, justice for Uwa, justice for Tina. Amma ba mu taɓa ganin sa ko ƴan koren ba mu taɓa ganin sa ko ƴan koren irin su na arewa su ma sun fito fili suna cewa justice for ƴan yaran Kano da aka sace, justice for Yunusa Yellow. Kuma babu wani ɗan arewa da aka samu da hannu cikin wannan abun faɗan. Amma duk mun ɗauka muna ta yaɗawa wai mu ma ba mu yarda ba. Kai, wai har mutanen kudu suna tsinewa manyanmu, mu kuma muna yi muna ta taimaka musu wajen tsinewa manyanmu. Kamar su a kuɗin ba a tsinana musu wani abu. Kamar su a kuɗin ba su da wasu tsinannun shugabanni. Allahumma mun tuba. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah kuma ka shiryar da al'ummarmu ta arewa. Amin summa amin.